A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin dariya ƙasa ƙasa. Ba dariya ɓaɓɓaka dariya ba, dariya ƙasa ƙasa. Ga abin da Shafi Gani Annabalisi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 223, babu baɗi babi da yake magana akan harfin baɗi, yake cewa duk wanda ya ga yana dariya ƙasa ƙasa, ba dariya ɓaɓɓakawa ba, to lalle yana gab da ya gamu da farin ciki da kuma abin da ya sa zuciyarsa ta yi watan daɗi. Amma in dai bai zamanto ya yi haka haka ba, ya ɓaɓɓaka dariya ba, kuma bai faɗi ba, ka san wani yana dariya za ga har ya faɗi ƙasa. Idan bai yi wannan ba, lalle yana nuna a bisa lalle haƙiƙa farin ciki ne. Amma in ya ga yana dariya yana ɓaɓɓakawa har ya faɗi ƙasa, lalle abin kuka zai same shi, Allah sauke. Idan ya zamanto kuma dariyan da mutum yake yi yana yi ma wani raha ne ko kakaci, lalle yana nuna cewa wani abu zai faru wanda yake mutunci zai ɗan zuba, Allah sauke, a zahiri kenan. Mafarkin dariya ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, da jinsi, da yanayin kasuwanci, aikin gwamnati ko na kamfani, ko yanayin mu'amalar da mutum da yake yi, kuma ya danganta da yanayin yanda shi mutumin yake. Dariya tana iya zamantowa alkhairi a gare shi in mun ji yanayin yanda mutum yake. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.